To jama'a, hali yanzu wannan labarin ne kyawu bayan da kotu ta yanke wa Tsulange, wato mai yin komedin nan saman titi yana yin wanka, tsawon kimanin shekara 1 a gidan yari. Tsulange ya ɗauki tsawon kimanin shekara 1 yana wannan komedin, inda yake yin komedi saman titi. Kuma daidai inda gosulo yake zuwa ya baza kayayyakin sa, ya aza shimfiɗa, ya zo ya kwanta yana yin wanka. Kuma wannan sabon tsari da ya fito da shi fa, bidiyo kansa nan take ko suka fara zuwa viral. Biyo bayan bidiyo kansa sun gama kewaye ko ina, nan take fa 'yan sanda suka fara gargaɗa sai ya daina yin wannan content ɗin. Don fashi idan yana bidiyon sa zai zo tsaka inda mutane suke yin zirga-zirga, ya zo ya baza kayayyakin sa, ya zo yana yin comedy. Bayan da 'yan sanda suka mai wannan gargaɗin a tun kwanakin baya, bai ji ba kuma bai saurari a maganganun da suka gaya mai ba. Duk da cewa mutane dama suna ba shi shawara a ƙarƙashin comment nashi, suke gaya masa cewa fa ya canja wannan content ɗin, domin kada wata mota ko kuma wani abin hawa ya biyo ya taka shi, ko kuma ya zo wajen kauce masa ya je ya hatsari. Duk da cewa fa ana shawartar Tsulange da ya daina wannan content ɗin sakamakon cewa fa ya ci karo da dokokin ƙasa. Duk da bai ɗauki waɗannan shawarwarin da ake bashi ba, da ƙarshe dai fa jami'an tsaro suka zo suka kama shi, aka kai shi kotu. An ɗauki tsawon sati 2 da 'yan sanda suka kama shi aka fara mai shari'a. Da ƙarshe dai kotu ta yanke masa tsawon shekara 1 a gidan yari. Amma fa kotu ta bashi zaɓin cewa fa zai iya belin ɗin kansa akan ₦80,000. Amma shi me ra'ayi ku game da wannan hukuncin da aka yanke wa wannan shahararren ɗan TikTok mai suna Tsulange? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.